يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa, a shirin namu na Muraya Sunna, nake mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyan a shirin mu da ya gabata sun ji cewa mun tattauna akan wasu daga cikin sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin karatu a sallah. Yau mun gama sallah ko kuma mun gama karatu, za mu je a ruku'i. Wace sunna ce da yawa daga cikin mutane suka barta a cikin ruku'i? Sunna ta farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha ta rawaito a cikin Sahih Bukhari da Muslim, sunnan daidaita baya a cikin ruku'i. Mutum ya tabbatar da bayan shi ya daidai, bai notse shi ƙasa ba, bai ɗaga shi sama ba. Wannan sunna ce da manzon Allah sallam, ba wani wanda ya rawaito sallan manzon Allah sallam da ruku'in shi face sai ya siffanta mana cewa manzon Allah yana daidaita bayan shi. Yi ƙoƙari dan uwa ka daidaita bayanka gwargwadon yadda zaka iya. Wani Allah ya halicci bayan shi da doro da tankwasa bayan da za a yi, amma fattaqullaha mastata'tum. Ka yi ƙoƙari ka ji tsoron Allah, ka bi manzon Allah sallam gwargwadon iyawan da za ka yi. Ka tsaya a duba maka iyalanka, yan uwanka su da maka cewa bayana yayi daidai, ba wai yanda ka ga dama ba, wato ka durkusa yanda ka ga dama, ka tashi yanda ka ga dama. Addinin nan akwai wanda ya zo ya koyar da shi. Idan ba kai yanda kai haka ba, akwai tawaya. Don haka ya kamata a ce ka sun koyar da kai. Ma'anar ruku'i shine kaskantar da kai da wato nuna cewa baka isa ba, kana ƙasa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa lokacin da kake ruku'i ake so ka tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, ka ce subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbatar maka Allah, Allah mai girma. In ba girma Allah subhanahu wa ta'ala ba, waye ya isa ya zo ya saka ka sunkuya ka duka? Waye ya isa ka sa goshinka a ƙasa? Kana mai jin wannan cewa Allah kaɗai mai girma, al'azim mai girma, shi ya cancanci a yi mashi wannan bauta. Ruku'i. Don haka ka yi ƙoƙari ka yi shi don Allah, ka yi kuma yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wannan sunna ce. Sunna ta farko daidaita shi. Sunna ta biyu da yawa da mutane suka yi shine samun natsuwa a ciki, ba daga mutum ya zuƙa ba ya tashi. Da yawa daga cikinmu ba ma natsuwa a cikin ruku'i, wanda ana so ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. A wata ruwaya daga cikin sunnonin da aka bari shi ma na zantuttuka da ake faɗa a ciki, manzon sallallahu lokaci kan ce subuhun quddus, subhanal malikil quddus, ko kuma subuhun quddus rabbul mala'ikati wa ruh. Yana faɗan wa'annan addu'o'i, subuhun quddus, wato tsalkakewa, tsalkakewa da wato yofantuwa daga dukkan wata tawaya gare ka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wannan suna daga cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wani lokaci kan ce subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, tsarki ya tabbata maka Allah, godewa ta tabbata gare ka, Allahumma ghafirli, Allah gafarta mu. Wannan yana cikin sunnoni da ya kamata mu riƙe a cikin ruku'i. Kenan a cikin ruku'i ku kalla, farko daidaita baya a cikin ruku'i, na biyu samun natsuwa lokacin da kake ruku'i, na uku addu'o'in da ake a cikin ruku'i, kama daga subhana rabbil azim, subuhun quddus, subhanal malikul quddus, zuwa ga subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, Zuwa ga abin da muka sani na baya da ake yi su rabbana walakal hamd, sami Allahu liman hamidahu. Wannan sunnoni ne, musamman caccanza addu'o'i a ciki, musamman daidaita baya, mutane da dama sun ƙaurace musu, ba sa yin su. Sunna ce kuma wadda tana cikin daidaito, wanda mun sani daidaito a cikin ruku'i yana cikin farillan sallah. Don haka wannan kenan a cikin ruku'i, abin da ya shafi ruku'i. Haka idan muka ɗago daga ruku'i, akwai sunna mai muhimmanci wadda mutane suka bari. Akwai sunna ta zance, akwai kuma sunna ta aikace. Sunna ta aikace a wannan gabar ta ɗagowa daga ruku'i ita ce mutum ana so idan ya ɗago daga ruku'i ya tsaya cak, sai kowace gaba ta koma. Shi yasa har aka rawaito cewa hadisin Anas a cikin Bukhari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci idan ya ɗago daga ruku'i, mutum yakan ce wai ya manta ne cewa sallah yake yi, saboda tsayuwa cak da yake yi bayan ya ɗago daga ruku'i. Wani lokaci me yasa idan musulmi ya ɗago daga ruku'i yake tsawaitawa, mu kuma ba ma tsawaitawa? Saboda ba ma yin sunna ta gaba wadda manzon Allah sallallahu yake yi lokacin da yake tsaye bayan ya ɗago daga ruku'i. Wace sunna ce? Ita ce sunna ta zance. Manzon Allah sallallahu yakan ce a faɗai, yakan faɗi ya ɗago daga ruku'i yakan ce sami Allahu liman hamidahu, rabbana walakal hamd, rabbana walakal hamd, mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahlu ath-thana'i wal majd, أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Ku ji wannan dogon addu'a. Sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahlu ath-thana'i wal majd, wa kulluna ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. معنى أنت إتشي Allah subhanahu wa ta'ala sami Allahu liman hamidahu, Allah ya ji ga wanda ya gode mashi kuma zai saka mashi akan godiyan da yi. Rabbana walakal hamd, godiya ta tabbata ga gare ka ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, godiya mai yawa, daɗaɗan godiya mai albarka, duka ta tabbata gare ka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlus thana'i wal majd, mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Godiyan nan ina yin ta cika sammai da ƙasai gaba ɗaya na godiya, cika sammai da ƙasai na godiya, cika abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, da cika duk abin da kaga dama ya Allah subhanahu ta'ala, wanda mun san girman shi ba, duk ina cika shi da godiya. Mil as-samawati wal ardi mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahlus thana'i wal majd, wanda ya cancanci ayaba, wanda ya cancanci a girmama kai ne Allah subhanahu wa ta'ala. A haƙƙu ma qala abd, wanda ya cancanci duk abin da bawa zai faɗa na yabo na kyautatawa, Allah subhanahu ta'ala ya wuce wannan wurin ma. Wa kulluna laka abd, dukkan mu bayi ne gare ka ya Allah. Allahumma la mani lima a'tait, ya Allah ba wanda zai bayar da abin da ka hana. Idan ka riƙe abu ka ce ba za ka bayar ba, ba wanda ya isa ya bayar. Wala mu'tiya lima mana'at, ba wanda zai hana abin da ka bayar. Wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd, wani mai girma mai matsayi, girman shi da matsayin shi baya amfani a wurinka. Wato aikin shi da kusancin shi zuwa gare shi ne zai amfani da shi, amma matsayi dan babba ne ko wani ba zai sai ba shi komai ba, amma tsoron Allah shi da komai shi ke amfani wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wani ita ce addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi idan ya dago daga ruku'i. Mu me muke cewa? Muna dagowa daga ruku'i, sami Allahu liman hamidahu, za mu koma. Da haka shi yasa bambancin tsayuwar ruku'i bayan ruku'i ta manzon Allah sallallahu da tamu ta sha bamban sosai. Da haka manzon Allah sallallahu yana wannan addu'a ce sami Allahu liman hamidahu, rabbana walakal hamd. Idan ba za ka iya wannan mai tsawon baka ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ka yi ƙoƙari ko wannan ka riƙe, ka yi kai domin ka samu daidaito lokacin da ka ɗago daga ruku'i kafin ka koma zuwa ruku'i. Wannan yana da muhimmanci a cikin sunna Ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'inda da yawa daga cikin mutane sun ƙauracewa wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu ta'ala ya ganar da mu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma ba mu ikon binta. Har ila yau, bayan nan sujada. Ita ma sujada, kamar yadda muka ambata a cikin ruku'i, ma'ananta shine kankan da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, don nuna cewa baka isa ba, ga fuskarka da goshinka da hancinka a ƙasa, kana mai cewa subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbatar maka ya Allah maɗaukaki. Ko kuma kana addu'an subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafirli. Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya taso daga ruku'i, daga sujada, yakan tsaya ya daɗe har sai mai kallo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta cewa sallah yake. Da yawa daga cikin mutane sun bar wannan. Shi yasa tun lokacin Anas bin Malik yake cewa na ga manzon Allah, ɗalibin Anas Thabit, ɗaya daga cikin ɗaliban Anas. Shi yasa ɗaya daga cikin ɗaliban Anas bin Malik yake cewa na ga Anas yana wani abu a sallah, ku sauran mutane ban ga kuna yi ba. Me kaga yana yi? Ya ce ya kasance idan ya ɗago daga ruku'i yakan tsayu, baya tsayu ba, yakan tsayu har sai mun ce ya manta. Haka idan ya ɗago daga sujada, sannan ya ce mun haka ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Don haka idan aka ɗago daga sujada, nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daɗewa tsakanin sujada guda biyu. Me yake yi a wannan lokacin? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita neman gafaran Allah subhanahu ta'ala. Wannan ita ma sunna ce mai muhimmanci wadda mutane suka yi sakaci da ita, kamar ba su san ma akwai wata addu'a tsakanin sujada guda biyu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana rawaita rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, neman gafara a wannan lokacin tsakanin sujada. Rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Wasu malamai suna ganin addu'an nan da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka sanar da ni addu'a wadda zan dinga yi a cikin sallata, nan ya kamata a yi ta, wato bayan tsakanin sujada guda biyu. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka sanar da ni wata addu'a da zan yi a cikin sallata. Sai manzon Allah ya ce qul allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ce ya Allah, na zalunci kai na zalunci mai girma, kuma ba mai gafarta zunubai sai kai. Don haka mun kai mun gafara mai yawa daga wajenka, domin kai mai gafara ne mai jin kai ne. Wannan ita ce addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Siddiq cewa yi ta a cikin sallah. Wasu malami suna ganin tsakanin sajidodi guda biyu, saboda wuri ne da ake so ka yawaita neman gafara, to ana so a yi irin wannan addu'a. Ko kuma idan mutum bai riƙe ta ba, ya yawaita rabbi ghafirli, rabbi ghafirli, rabbi ghafirli, har sai ya daɗe sosai ya daidaitu a cikin wannan sujada, sannan ya ɗago daga sujada ya koma ya yi sujada ta biyu. Wannan zikiri ne mai muhimmanci wanda da yawa daga cikin mutane sun manta da wannan sunna. A nan zan tsaya a wannan shiri na Muraya Sunna a yau, saboda na ga lokaci yayi. A tare mu a shiri na gaba domin jin wasu ƙarin sunnoni na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda suke buƙatar mu ƙarike su, saboda mun yi saku-saku da su ko mun manta su ko ban ma san su ba. Allah nake roƙo ya datar da mu gabin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, ya sa mu cikin masu rabauta duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.